الرحمن الرحيم.
Wani ya kunna, wani ya kulle wannan. Aya na nawa yake? Karanta. Eh, mamu. Aya na nawa?
أعوذ بالله من الشيطان
To ni ma an kulle nawa. Qasas.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Qasas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
28.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
28.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 30 shekara ta 2010. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin suratul Baqara. Ɗazun nan shugaban kwamitin marayu yake sanar da mu wani bawan Allah daga can inda Malam Abubakar Muktar yake gabatar da tafsir. Ya aiko wa kwamitin marayu da gudunmuwa ta kuɗi naira 30,000. Ba san wane ne ba, amma dai ya ji labarin wannan aiki daga can kuma ya aiko da wannan gudunmuwa. Sannan maganar tsarin tattalin arzikin ƙungiya da ya shafi Stanbic Bank, wanda ba da daɗewa ba za mu muku bayani a kansa. Shi ma bisa wannan tsarin da ya ji labari da shugaban ƙungiya na ƙasa ya halarci wajen tafsir ɗin, ya ƙara aiko da kuɗi naira 20,000. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ana gama ba sani ba kuka tuna inda muka kwana.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Allah madaukakin sarki yana mana ci gaba da bayani akan Fir'auna da Annabi Musa ya je masa wa'azi.
Allah ya ce wastakbara, Fir'auna sai ya girman kai, huwa wa junuduhu, da shi da rundunarsa, bi ghairi al-haq, na fil ardi bi ghairi al-haq, wato ya girman kai a cikin ƙasa, wato ba tare da gaskiya ba. Wa zannu, Allah ya ce Fir'auna da jama'a sun ma yi zaton annahum ilaina la yurja'un, cewa lallai su ba za a dawo da su zuwa gare mu ba. Kenan girman kai sifa ce ta Fir'auna. Fir'auna ya yi girman kai. Me ake cewa girman kai? Abin da ake cewa girman kai shine a definition na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wasu ba su san me ake cewa girman kai ba. Idan sun ga wani mutum shiru shiru baya son yin surutu kuma akwai kuɗi a hannun shi, sai a ce wannan ya ce girman kan ya. Ko ya sai yan mota mai kyau, yana nan daga gilas, yana kunna AC, yana nan ɗinka dalila, yana ɗan share, yana ɗan bonsu, sai su ce wannan ya cika girman kan ya. Wannan ba shi ake cewa girman kai ba, ba shi ake cewa girman kai ba. Ko mutumin da ba zai zo ya zauna a majalisa a kan na banza da wuce da shi ba, sai a masara shi a ce girman kai ne. Ko mutumin da baya shiga harkar da ba ta shafe shi ba, bai iya shiga sharo ba sharo ba, shi ma sai a ce me? Sai a ce girman kai ne. Kowa ne da fasara da yake wa girman kai. To amma duk fasara da za mu yi kuskure ce. Fasara ingantacciya ita ce fasara Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce abin da ake cewa girman kai abubuwa ne guda biyu: batarul haq wa ghamdun nas. Wato bijirewa gaskiya, a gaya maka gaskiya ka san gaskiya ce, ka ki karɓar gaskiya ka cije, kuma gaskiya ce a gaya maka sani. Wannan shine alama ta farko ta girman kai. Alama ta biyu ta girman kai shine wato gamdun nas, wulaƙanta mutane. Ka ɗauki kowa ba mutum ba ne, sai kai kai ne cikakken mutum. To duk wanda za a gaya masa gaskiya ya ƙi karɓa kuma bai ganin kimar jama'a, wannan mutum shine ya cika dukkan qualities na girman kai, wanda kuma girman kai hatsari ne da shi ƙwarai da gaske. La yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-kibr. Idan aka samu gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai a cikin zuciyarka, da wuya ka shiga aljanna. Allah ka raba mu da girman kai da bala'in girman kai. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku yi iya ƙoƙarin ku ga cewa kun kaura cewa girman kai. Duk sanda aka gaya ma gaskiya, kowa ya gaya ma gaskiya, ka karɓe ta. Kuma ka yi ta aure da tun tana budurwa, kar ka bari sai ka zama bazawa. Idan za a gaya ma gaskiya ka ki, kai ba wanda ya ce gaya ma gaskiya, ko ka yadda ko baka yadda ba, kai mai girman kai ne. Kuma mai girman kai ba a girmama shi. In dai kana da girman kai, sai ka wulaƙanta, sai ka tozarta a wajen jama'a. Ko min mulkinka, ko min iliminka, ko min karatunka, in dai kana da biya ta girman kai ka sa wa kanka, to ƙarshe sai ka wulaƙanta, sai ka tozarta. Malamai suka ce shi girman kai kamar irin dogon karfen nan ne da ake kafawa a cikin gari, antena irin ta MTN ko Glo ko Airtel, irin wannan dogon karfen, haka girman kai yake. Yanzu idan mutum ya irin wannan dogon karfen ya je can kololuwa, idan ya kallo ƙasa ya zai riƙa ganin mutane? Zai riƙa ganin mutane yan ƙanana ƙanana ko? To duk mai girman kai haka yake ganin mutane, yana ganin mutane gaba ɗaya yan ƙanana ƙanana ne, su ba kowa ba ne. To amma tambaya nan ita ce, su ma mutanen daga ƙasa suka daga kai suka hango shi, suke ganin shi, shi ma nan ƙarami suke ganin shi. To haka mai girman kai yake, yana ganin mutane da kai suna ganin shi karmami, ba da kima, bai da daraja a wajen su. To Fir'auna siffarsa ce girman kai, da shi da rundunarsa sun girman kai a cikin ba bisa haƙƙi ba, amma suna ganin cewa ba za a mai da su zuwa ga Allah ba. Babu shakka sun fusatar da Ubangiji. To me ya faru a wannan lokaci ala rama?
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم
Akhadnahu, sai muka kama Fir'auna wa junudahu, da rundunarsa, fa nabaznahum fil yam. Allah ya ce sai muka watsa su a cikin teku. Sai muka watsa su a ina? A cikin teku, shine fa nabaznahum fil yam. Malamai suka ce a cikin kalmar fa nabaznahu akwai wulaƙanta Fir'auna da tozarta shi a ciki. Wato kamar yadda za ka rage da tsakoyi ka watsa cikin teku, shine ake cewa fa nabazna. Wato Allah ya ce sai muka dan tattara su, muka dan watsa su cikin teku. Wato su gaba ɗaya ma a ce shirme ne, da sun ɗauki kansu su wata tsiya ce, sai ga yayi ne an ɗan tattara su, ayi ne an watsa cikin teku, inda Allah madaukakin sarki. Allah ya ce fanzur, duba ka gani, kaifa kana aqibatu zalimin, yaya ƙarshen azzalumai ya kasance. Ba za ku tuna abin da za ku manta da abin da ya faru a wancan lokaci, lokacin da suka fito suka biyo wato Annabi Musa da mutanensa. Annabi Musa da mutanensa sun zo bakin teku, ga teku ta cika da ruwa, ba jirgin ruwa, ba wurin tsallakawa. To ya za a yi? Ga mutanen Fir'auna sun gudu da makamai, ga ya sun zo da yawa. Idan sun rutsa da Annabi Musa da mutanensa, ba sai an faɗa ma me zai faru ba. Qur'ani sai ce falamma tara al-jam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Allah ya ce falamma tara al-jam'ani, yayin da waɗannan rundunoni guda biyu suka ga juna, Fir'auna da mutanensa sun hangi wa Annabi Musa da jama'arsa, Annabi Musa da jama'arsa sun hangi Fir'auna da jama'arsa. Qala ashabu Musa, sahaba Annabi Musa sai da suka yi wata magana a lokacin. Me suka ce? Suka ce inna la mudraku, muka haruka muka ƙarshen mu ya zo, mutuwa ta zo, gaban kura bayan da yaki, ba wurin tsallakawa. To dama kowane lokaci annabi ya ji sauran mutanen da suka da Allah. To ya kai a wannan lokaci ana rama?
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Qala, budan baki Annabi Musa sai ce kalla, ya ce a'a, ba faru da ni ba. Inna ma'i rabbi sayahdi, tare da ni akwai Ubangiji na zai nuna mana yadda za a yi. Wannan shi ake cewa me? Suka da Allah. Wannan shi ne komai wahala addini. Ka zama kana da confidence da Ubangiji. Duk abin da ya faru ka gane cewa Ubangiji zai iya kawo ne, zai iya kawo ɗauki, zai iya kawo mafita. Ummu Shiraki a cikin garin Makka, tun da ta karɓi musulunci sai ta zama ba ta da aiki ba da musulunta da matan Qurayshawa. Sai da ƙyale mai gida sai ya tafi kasuwa kafiri, sai da je ta fara gida. Idan ta samu matar gidan ta rinka yi mata bayani kan musulunci, sai ta musuluntar da ita. Mai gida ya bar gida lafiya, sai ta wani samu matar gidan ta musulunta. Daga nan sai a shiga ɗauki ba da kai. Da mutum ya ji matar ta musulunta, abin da zai fara tambaya, duk yadda aka yi Ummu Shiriki ta shigo gidan nan, sai a ce ƙwarai da gaske ta shigo, ita ce ta musulunta da wa. Ƙarshe ƙwarai shawa suka ce ta wannan za su yi magani, da suka kama ta, suka ɗaure ta, suka ce ba domin darajar ƴan uwanki ba da aka ce za mu sare, amma yanzu za mu miki abuwa, za mu mai da ke garin ku. Tsakanin garin su da Maka kuma tafiya ce ta kwanaki da yawa. Ko Mushriki tana ba da labari, ta ce suka ɗaure, suka ɗora ne akan raƙumi, raƙumin ba a sa mai sirri ba, ba a mai shimfiɗa ba, ba a sama masa dinkafu inda za a taka ba. Haka kawai aka ɗora ta kan wannan ƙashin bayan raƙumi kawo wata na biyu. Da a ɗora ta kan raƙumi kawai kan wannan ƙashin bayan nashi, ba shimfiɗa ba komai, ƙara a ɗora ta a bayan tsohuwar turamta ya maka, kuma tafiya ce za a yi ta kwanaki. Haka suka riƙa tafiya da ita. Idan ana tsananin zafin rana sai su aje zango, saboda rana ta yi zafi tafiya ba za ta yi ba. Su sai su shiga inuwa, ita kuma su daure ta a rana, rana na dukan ta. Ko mushriki ta ce yadda suke kwana 3 ba su ba abinci ba su ba ruwa ba, kuma kullum a rana ake daure ta yi. In rana ta yi kuma a dora ne a kan kashin bayan da kuma a ci gaba da tafiya. Ta ce kafin kwana 3 su cika ban gani, idanun ta ya rufe, in ta buɗe ido duhu kawai take gani saboda tsabar yunwa da kishin ruwa. Sun ɗaure ta a rana, sun kwanta inuwa suna bacci.
In an tambaye ta ko za ki kafirce a cikin sassauci, ta ce magana kafircewa ba ta taso ba. Musulunci na riga na shigo, forward ever, backward never. Suna cikin inuwa suna bacci. Ummu Shiraki tana zaune, ta ce sai ta ji wani abu mai sanyi yana taɓa mata fuska. Da ta san haka da kyar sai ta ji ta ɗan buɗe idan. Buɗe idan sai ta ga guga ce aka zubo mata daga sararin samaniya. Guga da ruwa. Ƙarshe Ummu Shiraki ta ce aka karkato mata da gugar. Tana kurɓar ruwan sai aka janye gugar. Ta haɗa ruwan da ta kurɓa, sai gugar ta ƙara dawowa. Tana kurɓa ta ƙara janye gugar. Saboda kwana 3 bata ci ba bata sha ba, hanjinta ya nannaɗe. In aka bar ta take jin kishirwa za ta kwankwaɗi ruwan. In ta kwankwaɗa zai kulle mata ciki ya cutar da ita. Shi yasa sai Allah ya sa mala'iku su rinka ba ta kaɗan, bit by bit. Haka aka rinka ba ta ruwa. Ta ce tana sha kaɗan kaɗan har sai da ta ƙoshi. Tana gama shan ruwan sai ta ci kamar an ɗaura mata dubin leda 10. Gaba ɗaya jikinta ya koma normal, ganinta ya dawo, ƙarfinta ya dawo, komai nata ya dawo. Ta ce sai gugar ta yi sama, sai ta ji an kwarara mata wannan ruwan a jikinta. Ana kwarara mata wannan ruwan a jikinta, wahalar da ta sha, fatar jikinta ta tattabuke, ana zuba mata wannan ruwan gaba ɗaya fatar jikinta ta miƙe. Nan take ta koma fresh, ta warware, fatar jikin ta yi sumul sumul, very soft and smooth. Duk yana ana mata gidan babu. Can kafirai bayan sun farfaro, duba wanda za su je suka ganta ta koma cikin hayyacinta, ga inda take daure jike da ruwa. Sai suka ce ke wato muna bacci kin nan da bakin kwance, kin ɗebe ruwan mu kin sha, kin jika jikinki da ke rena mana hankali, kuma ki dawo ki ƙara daura kanki. Buɗan bakin Ummu Shiraki ta ce a ban taɓa ruwan ku ba, Allah Maɗaukakin sarki Ubangiji na shi ya kawo mu ruwa da kansa. Wa ya kawo mata ruwa? Sai suka ce ba su yadda ba. Ta ce ku je ku duba ruwan ku gani akwai inda aka taɓa. Suna zuwa suka duba ruwan su, suka zo su yadda suka aje babu abin da aka taɓa. Sai suka gane cewa lallai Ubangiji ta ne ya kawo mata ruwa. Sai suka zo suka same ta suka ce ya ke Ummu Shiraki, suka ce inna rabbaki khairun min rabbina, lalle Allah Ubangiji ki ya fi alkhairi fiye da mu Ubangijin da muke bautawa. Fa aslamu, gaba ɗayan su suka ce ashhadu Allah ilaha illallah. Me ya ba mu shirki wannan? Confidence, tika da Allah. In ka samu wannan baka da matsala, sai ka ga baka da ko kwandala amma hankali ka kwanci. A rasa yadda ake. Saboda ka san Allah yana nan, kuma ba zai ne ba, ba zai baka ka tagayyara ba. Amma in baka da suka da Allah, to kullum idon kai na kan akawa ɗinka. Da ya dan fara kasa sai zuciyarka ta fara bugawa ra ra. Ƙarshen ba sa ba sai jinin ka ya fara jike. Saboda baka san me ba, baka san Allah ba. Aisha radiyallahu anha tana azumi, abinda ta mallaka gurasa guda ɗaya. Ta aje nan da buɗe baki, sai ga wata almajira ta zo tana bara, tana taimaka wata fi sabili da abinci take nema. Aisha radiyallahu anha sai ta ce ku yanka ta ɗauki wannan gurasa ki ba wannan mabarashi. Wannan ku yanka ta ce a'a ban gane ba. Kin manta banda wannan gurasa baki da komi kuma azumi kike, in kika ɗauka kika bata to da me zaki buɗe baki rana ta faɗi? Aisha ta kalli ta ce ke daga nan zuwa rana ta faɗi bar wahala ɗauki wannan ki je ki ba almajira sadaka. Sai ta ɗauka ta kai wa almajira sadaka, tana kallon abin mamaki. Rana ta yi, yamma ta yi, dare ya yi, yanzu ga rana dab da za ta faɗi. Aisha radiyallahu anha ba ta da abin da za ta yi buɗe baki da shi. Dab da rana za ta faɗi, sai ga wani baban Allah ya aiko wa Aisha radiyallahu anha shatu wa kafanuha. Ko san me yake cewa shatu wa kafanuha? Wani abinci da sai gidan gata, sai gidan arziki ake cin sa a garin Madina. Rago ake samu kosashe, a yanka ragon a fere, a cire kayan cikin sai a wanke ragon. Idan aka wanke shi sai a baɗe shi da garin alkama, cikin garin alkama za a sa shi. Sannan sai a ɗauko shi a kai shi a oven da suke da shi na musamman, sai a gasa. Duka man da ke jikin ragon ba a kasa zai tsiyaye ba, zai tsiyaye cikin wannan garin alkama ne. Saboda ka an kawo aje maka baka da buƙatar neman waina ko gurasa. Wato ragon yana haɗe da abin da za a ci, sai dai ka yago tsokar rago Da wani tafarke tafarke ka ambaci suna Allah da rahama. Sai Aisha radiyallahu anha take cewa bai da to ne bi nawa ki ci. Na san za ki da ni cewa wannan naman ya fi kura take da kike sadaka ne. Ita Aisha tana da cika dawa, tana da cika, tana da confidence. Yadda ake buƙata a matsayin ka na musulmi ka zama kenan. Ka zama ka yarda da Allah, kana da cika da shi, kana da confidence. Wallahi in kana da wannan ba ka kunyata. Wallahi a rayuwa ta na jarraba ba ne ba ba ba. In dai kai cika da Allah, da Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina wurin da bawa nake zato na. In kana zaton Allah zai taimake ka, to zai taimake ka. In kana zaton yayi watsi da kai, to yayi watsi da kai, babu abin da ya shafe shi. Idan kana da irin wannan confidence da Allah, wallahi duk sanda ka shiga halin kakani kai, ka kuma ji a ranka kana da cika Allah zai kawo agaji, to a ranar Allah sai ya baka mamaki, sai ya maka abin da har rayuwarka ta kare baka mantawa. Annabi Musa ya ce Allah ya ce a'a, inna ma rabbi, tare da ni akwai Ubangiji na. Sai hadisi yanzu da Ubangiji zai nuna mun yadda za mu ya nuna masa ko bai nuna masa Allah ba da rama to ya kai.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Allah ya ce fa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. Sai muka ce masa ani zurbi bi asakal ba, wannan sandar taka da kike kula ita. Ya ɗauki sanda ya kike idan ka daki sandar abin da ke kula sanda sai to amma wa yake ayi Allah shi kuma yana da cika da wa da Allah, sai daga sandarsa kawai sai da kike yana dukan teku. Me ya faru a wannan lokacin?
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Yana dukan teku fan falaka, sai teku ta kece a wannan lokaci, sai ga titi a tsakiyar ruwa, ba gada aka yi ba, Allah ya wuce. Ruwan ne aka ce ya buɗa ya rabu biyu, nan ya za ku ɗa gefe, nan ya za ku ɗa gefe, a bar titi da busasshen yashi a tsakiya. Kuma da Allah wa zai wannan nan ruwa ne, nan ruwa ne, tsakiyar kuma me ba wata katanga da ta tara ruwan. Ruwan ne kawai kamar an yanka da wuka aka buɗa. Yadda ka san za ka ɗauki apple ko ka ɗauki lemo ka yanka shi da wuka, sai ka buɗe tsakani ya zama ga fili ka bari. Haka Allah da aka daki sandar, sandar ta yanka teku, da ta tsaga shi aka matsar da wannan gefe, aka matsar da wannan gefe, ga titi akan hanya. Wace da wannan iko banda Allah? Allah ya ce fa kana kullu firqin ka dawlin asif. Kowane ɓangare na ruwan zaka ɗauka wani dutse ne babba, saboda ya san dare ya daskare, titi ya kasance a ciki. To me faru a wannan lokaci ana rama?
وأزلفنا ثم الآخرين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa azlafna sama, nan take sai muka matso da al'akharina, wato su waɗannan waɗanda ake so a yi ne a ainihin wato tsallakar da su. Na'am, Fir'auna ya hango teku ya ta kece yana ƙara sauri, su kuma su Annabi Musa suna ne suna shiga cikin ruwa, suna bi suna tafiya, sun gama haurawa. Fir'auna da mutanensa su kuma sun iso. Fir'auna yana ga ruwa ya zage ya ce to fa na na ce muku ne Allah ne, ruwa ya zo ubangijinsa ya kula. Ashe zai gani. To me faru a rama?
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Allah ya ce wa an da Musa, sai muka tsere da Musa wa man ma'ahu da wanda ke tare da shi ajma'i da gaba ɗaya, ko kwara ɗaya ban bari ya samu matsala ba, in Allah. Sai aka yi kaka.
ثم أغرقنا الآخرين.
To yanzu Annabi Musa da jama'a duk sun gama haurawa. Fir'auna da jama'a sama sun shigo. Allah ya bari sai suka gama shiga gaba ɗaya. Na gaba ba su fara fita ba. Nan kuma masu shigowa duka sun kare, kowa ya shigo, ko kwara ɗaya ba a bari a waje ba. Allah sai ce thumma aghraqna al-akhirin. Allah ya ce daga nan sai muka durme da su, muka nutsar da su, muka noce da su a cikin ruwa inda Allah. Shi ke nan mai girman kai kuma an gama. Ƙarshen tika ciki tik to ake so tik ɗin da ƙarshe ya riga an gama insha Allah. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce sai muka watsa su a cikin mai wato ainihin filin, wato a cikin teku, wato sai ka ce wasu ƴan duwatsu da ƴan wasu tsakoyi haka aka kwashe su aka watsa. Allah ya ce fanzur duba a gani kaifa kana aqibatu zalimi, ya ƙarshen azzalimai yake. Da wannan ne malamai suka ce tsakanin Allah da azzalimi ana iya samun jira amma babu bari.
Inna Allah la yumli lil-zalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah ya kare kai wa zalimin jinkiri, kaga kamar ba abin da zai same shi, yana ta shiga ta yana yin shi ke ba matsala, har lokacin da Allah zai damƙe shi, to a lokacin ba zai yi hukunci wa Allah ba. Allah ka raba mu da irin wannan kamu da to me ya faru a gaba da rama?
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Allah ya ce waje Allah sai muka sanya su suka zama a'immatan shugabanni, amma shugabanni da ya da'ura ila Allah, suna kiran jama'a su zuwa wutar jahannama. Shine waje Allah mu a'immatan yad'una ila Allah. Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama kuma la yunsaruna, ba a taimakon su. A nan duniya suna iya neman taimakon juna, amma idan kiyama ta tsaya babu mai taimakon su inda Allah madaukakin. Da wannan ne malamai suka ce duk sanda ka zama babba ko ka zama fitacce ko ka zama shahararre ko ka samu wata ɗaukaka, to ka yi taka tsantsan da sabawa Allah a bayyane, ka yi taka tsantsan da kullo da wata shegantaka, saboda idan ka kullo da ita sai an samu yadda za su yi koyi da kai. Haka ne ko ba haka ba ne? Daga sanda ka zama shahararre, da ka samu wani abu an samu abin da za a yi koyi da kai. Ba zan manta ba, akwai lokacin da na taɓa barin farce na hannuna ban yanke ba. Wasu yan uwa sun zo su gaida ni, ni kuma da wani da zirga-zirga da aikin dawa ne yasa ban samu damar yankewa ba. Ashe ɗaya daga cikin su ya kura wa hannu na ido. Can sai ga gana dorewa sai ce Allahu akbar, Allahu akbar. Na ce me faru? Ya ce aka maka Allah da na da farce da na gan shi ya fito sai ne. Ashe ba san ba ne ta sunna wani ce yau. Saboda shi a fahimtar sa duk abin da ya kamata ya zama ne, ya kamata ya zama sunna ne. Ina duba ta da kima matan farce da ya fito ya tsaye ya yi tsaye. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda kake shine sunnan yankewa, wannan wanda da bari ba shine sunna. Kuskure aka samu abubuwa da suke mun yawa, ko ba za ka tashi daga nan ba sai an nemo mai yanke farce ya yanke mu a gaban ka, ka tabbatar da yanke wannan sunna kafin ka tashi. To duk sanda ka zama fitacce ko ka zama shugaba, ka yi taka tsantsan da abin da za ka yi. Idan kana kwamishina a ministry naku, to ka yi taka tsantsan, domin abin da kake yi ya samu da za su yi koyi. Hatta sa hularka, saboda kawai kai shugaba ne, wani sai ya ji abin da yake sha'awa ke. Ina fata an gane wannan. Idan yau ka fito aka kira sallah kace bari ka zo kai masallaci kai sallah, za ka sha mamaki masallacin da ya cika. Saboda wa ya fito?
Goga.
Ko ga ya fito. Masu da zai zauna, wani dan cuwa da zo neman kwangila zai zauna, ga mai ba da kwangila can masallaci. Yau kafin ka kara fitowa masallaci za a tare ba. Kana cewa wannan lokar gama lokacin sallah yayi, kafin a kara kawai sai ka daura ka fito, ka zo masallaci ka toshe kunne, masallaci cikin sakatariya, kawai ka tada kiran sallah. Kawai mutane suka ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, kowa dai ko sai ga wani rabin ne. Akwai wanda zai zauna a wani DPT zai zauna, sakatare. To daga nan kowa ya zama nan, kowa a lokacin gama zai zama nan, saboda waye ce ciyawan yayi. To wannan shine abin da yake da hatsari yayin da ka zama babba. Duk abin da kake ana ne ana koyi da kai. To hatsari shine idan mummuna abu kake sai aka yi koyi da kai, to ka zama cikin waje an samu a yi fatan yana una ila nari. Ka zama cikin shugabanni masu kira zuwa ina, masu kira zuwa wuta, ko babu mai iya taimakon ka a ranar tashin alƙiyama. Idan kuma abin da kake mai kyau ne, sai ka ci zama cikin waje an samu a yi matan ya hadu da amrina. Ba mu aya ta gada.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Allah ya ce waje an samu a yi matan. Wasu kuma da Allah ya zo magana kan su sai ce mun sanya su sun zama shugabanni, ya haduna bi amrina, suna shiryarwa da umarnin mu da Allah madaukakin. Lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yuqinuna, sannan sun kasance masu sakankancewa da ayoyin. Kenan shugabanni kashi biyu ne, akwai masu kira zuwa ga aljanna, sannan akwai masu kira zuwa ga ina? Zuwa ga wuta. Haka matan manya, matan manya, matan ciyamomi na local government, matan kwamishinoni, matan gwamnoni, matan ministoci, matan 'yan majalisu, Matan manya a ƙasa, to ku ji tsoron Allah, ku rinƙa yin abu mai kyau, domin matan talakawa suna koyi da ku. Yanzu a jiha ko a ƙasa, matar shugaban ƙasa ko matar gwamna da za ta ƙirƙiro da wani ɗinki na shekantaka ta sa ta fito cikin taro, ta yi taro ɗaya, biyu, uku, huɗu, tana jawabi a cikin irin wannan suturar, to sai ka ga wannan suturar ta zama yayi a cikin wannan jihar ko a cikin wannan ƙasar. Sai ka ji an sa wa suturar suna, wataƙila ma a raɗawa ɗinkin sunan ita wacce ta sa ɗinkin. Kamin ka ankara da an kai wa teloli, za a ga hotunanta ake cirewa a intanet da sauransu. ‘Yan mata suna kai wa teloli cewa a musu irin ne irin wannan ɗinkin saboda wata fitacciya ce ta saka. Ba ma irin su ba, hatta irin ‘yan wasan kwaikwayo, idan suka bullo da wani ɗinki na shegantaka na fitsara da tsiya suka fara sawa suna wasan kwaikwayo da shi, matan talakawa a ƙasa da suka jarrabu da kallon irin wannan wasan kwaikwayon, sai kaga sun fara sha'awar irin wannan ɗinkin, sai kaga sun fara kai wa teloli ana ne ana ɗinka musu, ana sawa ɗinkin sunan wacce ke da ɗinkin. To duk wacce ta sa irin wannan ɗinki na fitsara da ke kika fara lancin ɗin su, lancin ɗin shi, ke kika tallata ɗinki kika shaharantar da shi, har jama'a matan talakawa suka rinka sakawa, da 'yan mata suna yawo tsirara a cikin gari. To duk bala'in da suka ɗebo, yadda bala'in zai same su, ke kuma ke kaɗai sai an tattara miki irin wannan bala'i an danna miki shi ko da kina cikin kabari. Ta shiga bala'i ko ba ta shiga bala'i ba? Saboda haka kar ka kuskura ka zama da kai ne ka zama jagora akan bata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sunnantar da wata sunna mai kyau, wani aikin alkhairi, sai ya zama kai ka fara akai koyi da kai, sanadiyar koyi da kai mutane suka ci gaba da yi. Annabi ya ce Allah zai baka ladan aikin da kai, sannan za a baka ladan duk wanda ya aiki da wannan hanya mai kyau da ta zo da ita har zuwa ranar tashin alkiyama. Haka idan ka sunnantar da wata sunna mummuna, ka kirkiro wata shegantaka, wata tsiya, ko kika kirkiro wata shegantaka, wata tsiya, wata fitsara, sai ya zama da aka ci gaba da koyi da ke a kai, to akwai zunubin ki naki na kashin kanki da kika aikata, sannan za a baki zunubin duk wanda ta aikata irin wannan fitsara har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda haka ka yi taka tsantsan matuƙar ka san ana koyi da kai, ka yi abin da zai zama alkhairi ga me, alkhairi ga al'umma. To balle idan kana malamin addini, in kana malamin addini kai ya kamata ka fi kowa nuna halaye masu ne, halaye masu kyau, a ga halaye masu kyau a wajenka, a ga halaye masu kyau a iyalanka, a ga halaye masu kyau a 'ya'yanka, a ga halaye masu kyau a duk mu'amala waɗanda za ka yi mu'amala da su, saboda kai abin koyi ne a cikin al'umma. Sai ka ga jama'a ta ci gaba da yin koyi da kai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Me Allah madaukakin sarki ya ce a gaba da rama?
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa atba'nahu, kuma sai muka yi musu bita da kullu, wato ne muka biyar musu da shi. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana, Allah ya ce sai muka biya musu da la'ana da tsinuwa a cikin wannan duniya. Wanda ya sa Fir'auna har kiyama ta tsaya ba za a daina tsine mashi albarka ko za a daina? Ba za a daina la'anta shi ba. Me yasa ba za a daina la'anta shi ba? Saboda jagora ne na ɓanna, ya jagoranci jama'a kan zalunci, har ya zamana zalunci an samu masu jagoranci da zalunci irin jagoranci da zalunci wanda ya wannan yasa la'ana ba za ta daina bi shi ba har zuwa ranar tashi alkiyama. Sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar tashi alkiyama kuma kiyama ta tsaya, hum shi Fir'auna da jama'arsa waɗanda aka bi su da la'ana a nan duniya ɗin nan, Allah ya ce minal maqbuhin, suna cikin waɗanda za a muna nasu, suna cikin waɗanda za a wulaƙanta, suna cikin waɗanda za a tozarta, suna cikin waɗanda za a kaskantar da su a ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Yanzu kuka kalli ɗinke-ɗinken da yayin musulmi suke sawa a kan hanya, duk ba ko ya ke ba.
Za ka samu wata shaidaniya guda in ta samu ɗinkin ta zo da shi Yola, kamin ka ankara sai biki ya fara yawo. Kaga yar musulma kamar ba yar musulma ba. Wato dole mu tashi sai kan tarbiyyar ƴaƴanmu, suturar ƴaƴanmu mata yana daga abin da yake da buƙatar gyara a cikin wannan ƙasa. Suturar ƴaƴa mata, wallahi yanzu da dama ba ka iya bambance ƴa musulma da arniya idan ba sanin ta kai ko ɗan kamannin musulunci da ke fuskar ba. Ba kawai na za ka bambanta ba. Kuma abin da ya fi mun zafi, wasu takadarun teloli suna da kuma musulmai da suke ne. Kaga tela musulmi, amma duk wani ɗinkin tsiraici da shegantaka a anguwa shi yake ɗinkawa. Wannan tela ya ci bala'i. Wallahi duk wanda ta sa wannan ɗinkin, duk tsinuwar da mala'iku suka mata, kai ma tela da garin ka sai ya tsine maka albarka. Kana zaune kana shan tsinuwar mala'iku, kana zaune kana ɗiban lana. Ɗinke ɗinke ga sunan iri iri, abin da zai ba ka haushi, kowane ɗinki da sunan shi. Kowane ɗinki da mai, akwai ɗinki da suke cewa jahannama gaba tita. Wai jahannama gaba tita. Wata yan ɗingilallen riga ake ɗan wani masu ɗan suke. Cikin yarinya gaba ɗaya da cibiyar ta ana gani a waje. Wai ta abin da take so ta nuna mutane tana da shek. Tana da ne? Tana da shek. Saboda haka tana so a gane. Wai tana da kila kwalbar Coca-Cola. Saboda haka shi take tallatawa. Wasu na cewa flat TV. Wani wai flat TV, wa gane tana da flat TV. Wai cikin ta a shafe. To wani a shafe ki ba matsala ba ne, amma ki koye shi, kin yi aure sai ka nuna wa gida. Amma da kin tallata kan hanya duk mala'iku an gobe sai da suka tsine ne ga albarka. Sai da ya dinga ba shi ma Allah tsine ne. Fasinjojin jahannama har da jira. Akwai wanda suke cewa show glass. Show glass. Dama yadda za a same shi transparent. In an ɗinka gown ko a ɗinka riga da skirt, idan fari ne sai ka sa bakar brazier da bakin pant, so daga waje kana ganin andawai nata. Wai ta dole a duniya ce. Ya sakandare ce an sake ta tare za ki dire a wurin. Akwai leka gayi. Akwai ne leka gayi. Su gayi sun san da ake. Kun san leka gayi? Wato rigar za a fafare wuyan rigar. Haka za a yi wani irin fafaro wuyan rigar. Rabin mamanta duk a waje. Saboda wuyan rigar an fafaro shi ya fafaru sosai. Saboda haka da ta duka gaba ɗaya na ganin mamanta a waje. Shi yasa da ta duka sai ka ga su ma ana ƙasa. Don wani a cikin jihar Adamawa, jihar Modibo Adama, wani abin kunya ne. Wani abu ne abin kunya ne. Akwai zura hannu masoyi. Zura hannu shi kuma hannu rigar za a yi ta amle ko kuma a fafuro shi. In ta daga hannu sama daga nan gashin hamatarta da rabin mamanta duka na gani. Idan ana fira da gaye fira sai daɗi sai ta daga hannu ta miƙa, shi kuma sai ya zura hannu sai ka ce bola zai kama. Duk zuwa ke sawa ‘ya'yan musulmai kuma a kan titi.
Ya yi.
Akwai fite, akwai ne fite. Shi fite in ke da ganin kawo yarinya fite duk jikin da sai ya fara. Saboda ana so wato rigar Kayan ya matse ta, ya zama kowane lungu da sako da kwana da tudu da gangare da rami da kwazazzabo da ke cikin da bayan yanzu. Kuma sai da musulmi ne. Haka zai zauna miki goma yana aure ya mutane. To gyara gyara, sai ta gyara. Sai da kuma ita ɗinsa sai makala mata a kafara. Ga ɗan yaron sa a gefe da ya takarda da biyu. Shi kenan sai ya jawo. Yana shafo mata kafara. Kawai yana shafo kafara da ta baya. Yana kakkalle mata wuya. Har sai ya iso nan. Sai biyu da kai kalli yaron ya ce 17. Ya ce to ya sai ya mata mata a baya. Ya gangaro har sai ya zo wajen mazauna ta girgiza kai ce 21. Sannan ya ce mata da juyo wajen gwada shan cikin ta. Ya zura wannan bel ɗin ta nan ya haka ya kamo. Ya mutane ba sai ya ba da sadaki. Da wannan sai da kuma ya kamata ka zara biyu ba kace ga mutane mutane bai kamata ka sa sunan shi ba. Hatsari ne ku zo da mummunan aiki a riƙa koyi da ku. Duk wanda ya zo da mummunan aiki aka koyi da shi, to ya saurari abin da zai same shi a ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce wa laqad atayna Musa kitaba. Hakika mun ba Annabi Musa littafi min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula. Bayan mun halakar da karnoni na farko inji Allah madaukakin sarki. Bayan an halakar da Adawa, an halakar da Samudawa, an halakar da manya-manyan arna jama'a annabi Nuhu, duka an halakar da su, ashabul aika, duk an halakar da su. Allah ya ce sai muka ba Annabi Musa littafi, shine littafin at-Taura. Allah ya ce basaira lin-nas, don ya zama abin da mutane za su karanta su gane addini su. Abin da zai yi wa jama'a bayanin addini yadda kowa zai ga addini shi dalla dalla, ya ga shari'ar sa karara, ya gane yadda zai bauta wa Allah wa sarki. Wannan shi ake cewa me? Basaira lin-nas. Sai Allah ya ce me? Sai Allah ya ce wa hudan wa rahmatan, sannan kuma ya zama shari'a gare su, sannan ya zama rahama gare su. Allah ya ce la'allahum yatazakkaru, wato domin su yi tuntuntuni su zama masu bin Allah wa sarki. Da wannan ne Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda yake cewa tun daga sanda Allah ya turo Annabi Musa, daga bayan Annabi Musa, bayan Allah ya bashi a taura, to daga wannan lokacin Allah bai kara halakar da wata al'umma halakarwa lokaci ɗaya ba, idan banda wato ashabu sab, in banda zuwa ashabu sab wa'annan da suke kama kifi ƙarshe aka shafe su aka mai da su gari, in banda wa'anda aka shafe aka mai da su birai, aka mai da su wato ainihin aladu, in banda wa'annan babu wata al'umma da Allah ya ƙara yi wa halakarwa ta ƙurin kus tun daga lokacin da Allah ya turo wa, tun lokacin da Allah ya turo Annabi Musa. Shine a nan Allah ya ce wa laqad atayna Musa kitaba min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula. Sai da aka gama halakar da duk karnonin da Allah ya shirya halakar da su, a lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba wa littafi, ya ba Annabi Musa wato littafi. Allah ta'ala ka samu dace. Sai Allah ya ce ya gaba da rafa.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Wato Allah yana so ya nuna mana gaskiyar annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kawo wata hujja wata hankali bai ce ture ta ba. Duk wannan labarin Annabi Musa da muka gama karantawa, wa ya gaya mana labarin? Allah ta hannuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan Annabi Muhammad ba annabi ba ne, ina samu labarin? Yadda aka ba da labarin a nan in detail ko a Bible babu shi, ba ba da shi in detail aka ba. Sannan annabi bai zauna da Yahudawa ba, balle a ce a wajen su yi. Bai ma fara haɗuwa da Yahudawa ba sai da ya Makka ya koma Madina. Wayannan labaran kuma tun annabi yana Makka Allah ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka ji su a bakin sa. To ina annabi ya samu labari tun ba Allah ne masa wahayi ba? Sai Allah ya ce wa ma kunta bi janibil garbi, ba ka zama a gefen wannan dutse aljabal garbi ba, in qadaina ila Musa al-amra, yayin da muka hukunta wa Annabi Musa wannan lamari. Wa ma kunta min ash-shahidi, kai annabi baka tare da wanda ke tare da Annabi Musa a lokacin da Allah ya magana da Annabi Musa. Ai akwai lokacin da Annabi Musa ya ɗari mutane har guda 70 daga cikin jama'arsa, ya je da su wajen wannan aljabal garbi inda yake magana da Allah domin ya karɓo wasu dokoki da shari'a, domin su ga Annabi Musa yana magana da Allah su tabbatar da cewa annabin Allah ne.
Allah ya ce wa tara Musa.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
In hiya Allah madaukin sarki ya ce wa tara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 na tsatso masu hankali cikin jama'arsa domin ya tafi da su wajen miƙatin Ubangiji inda yake ganawa da Allah. A nan wajen wannan aljabalar da mutane guda nawa? Guda 70. Annabi Musa ya je na magana da Allah, sai wai da mutanen suka fara magana tsakanin suka ce kai ya zai je na wani abu ya ce mana da Allah yake magana, an gaskiya da Allah ya fito karar mu shi. Wannan magana da suka faɗa ashe Allah ya fusata. Kawai nan take sai wata tsawa da girgiza ƙasa ta kama su a lokaci. Annabi Musa sai ga ƙasa na girgiza, wannan al'umma tashi manya-manyan maluma masu hankalin da ya zaɓo masu dama-dama ga su kuma Allah zai halaka da su. Annabi Musa hankalin zai tashi a wannan lokaci. Ƙara Annabi Musa ya ce rabbi ya Ubangiji law ita da ka ga dama a halaka hum min qablu, da ka halakar da su tun can gida kamin in ɗauko su in taho da su, wa iyaya har ni karan kai na Allah da ka ga dama da ka halakar da su. Ma'ana ya Allah ya halakar da su a nan gurin, to ai dole za su kare kafirce mu. A ce na zama masu dama dama na kawo su so halaka in koma in ce to Allah ya kursu kursu da su, to zai kare da ni ya Allah. Law shi ta halakahum min qablu wa iyaya atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah za ka halakar da mu saboda abin da wawayen cikin mu suka aikata. Kai kuma Allahumma la tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah kar ka halakar da mu saboda abin da wawayen cikin mu ke aikata. Dan mu ma akwai wawayen cikin namu kuma suna suna Yace in hiya wannan abu ne faru ba komai ba ne illa fitnatu, face jarabawa kace ya Allah. Tudillu biha man tasha. Allah kana batar da wanda daga dama da ita, wa tahdi man tasha, kuma kana shirye da wanda daga dama. Annabi Musa ya ce anta waliyuna, ya Allah kai ne mutumin lamarin, kai ne waliyu wanda ke ba mu da kowa ya Allah. Faghfir lana ya Allah ka gafarta mana. Warhamna ya Allah ka ji kan wa anta khairul ghafirin. Ya Allah kai ne mafi alkhairi masu gafara. Kaga yadda Annabi Musa yake kan kafa hankalinsa ya tashi yana lallashin Allah kuma. To sanda aka je aka yi wannan abu, Annabi Muhammad yana wuri yana cikin wannan mutanen guda 70, to yayi ta magana. In ba annabi ba ne ba Allah ya turo mala'ika ya gaya musu ba, duk duniya ba wanda ya san da shi, to yayi ta ina ya ji wata duk sai ka dole kai da annabi Allah. Sai Allah ya sake faɗin wata magana ta gaba ce
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ساويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
wa ma kunta sawiya. Allah ya ce walakin an sha ala quruna. Allah ya ce sai dai mu mun tayar da karnoni da yawa. Bayan wucewar wa Annabi Musa alaihi salam, kamin zuwan su Qurayshawa yanzu suke cewa kai Annabi Musa da abin da ya zo da shi. Allah ya ce fa tadawala alaikum al-umur. Sai ya zama tsawon lokaci, tsawon zamani ya jawo ke kashe wa zuciyarsu. Shine fa tadawala alaikum al-umur. Allah ya ce ba dan haka ba da sun imani da kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi ka ba da labarin yadda Annabi Musa ya yi hijira daga Masar ya zo Madiyana, me ya faru a bakin garin Madiyana, ƴan matan da ya shayarwa da ruwa, wa aka turo ta tafi da shi gida, a gidan ya aka yi, me suka yi magana da baban ƴan matan, ya aka yi a wurin ƴan gidan, ya aka yi sadaki da ya bayar, shekara nawa ya kiwon tumaki, bayan an gama ya baro Madiyana zuwa Masar, Duk ka ba da labarin abin da ya faru da Annabi Musa cikin garin Madiyana. Ai wa ma kunta sawiyan fi ahli Madiyana, ai wa ma kunta muqiman fi ahli Madiyana. Kai ba zaune garin Madiyana kake ba, kaga wannan abin da ya shafa. Ko annabi zaune yake a garin Madiyana? Ya je Madiyana, ya san ya Madiyana take. To yayin ya ba da labarin abin da ya faru a Madiyana shekaru masu yawa, kuma ya faɗi labarin accurate, kuma a tarihi ba taɓa samun wanda ya gaya mai labarin ba in ba Allah da ya turo aka sanar da shi ba, wa ya sanar da shi? Tambaya Allah. Allah ya ce tatlu alaihim ayatuna, kana karanta musu ayoyi. Allah ya ce walakin la sai dai mu in ji Allah. Allah ya kira kansa mu dan girmama kansa, dan ya ce kira kansa da haka. Yace kunna mursili, mun kasance mu ne masu aika, mu ne muka turo mala'ika Jibril ya zo ya gaya maka wannan labarin. Shi yasa ka ba da labarin tiryan tiryan ba kuskure, baka san garin ba, baka taba zuwa garin ba, baka nan abin ya faru, amma ka faɗi abin yadda ya faru dalla dalla, very accurate, ba inda kai kuskure. Allah ya ce wannan ya nuna kai annabi ne, mu muka aiko ka, mu muka turo maka da wannan wahayi, ba dan haka ba ka iya sanin wannan labari. Ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana. Mun ce akwai ya agaji da zuwan bawan Allah masanar ya yi kowane tallafin 50,000, 30,000 wa kwamitin marayu, 20,000 wa program na ƙungiya na tattalin arziki na Stanbic Bank. Mun ce yau Allah ya kai mu bayan Allah a zo da sadaka domin a sa asusun ne ‘yan agaji masu tafiya ne, masu tafiya kan na alhaji. ‘Yan agaji masu tafiya kan na alhaji aiki ne suke mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma wanda yake da amfani. Duk alhajin da yake zuwa aikin hajji ya san amfanin da wayannan ‘yan agaji suke. Saboda haka ‘yan agaji su zagaya su gaba da karɓar taimako. In Allah ya kai mu gobe, wayanda ba su samu damar zuwa da gudunmuwar su ba, su zo da su. Gobe Allah ya kai mu, tun sanda aka fara tafsiri, ‘yan agaji za su ci gaba da zagayawa, ku ci gaba da kewayawa, kuna karɓar taimako a wajen bayan Allah. In Allah ya kai mu kafin mu fara tafsiri za mu fara tunatarwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah madaukin sarki ya karɓi ayyukan mu. Jiya mun sanar da cewa masallatai da suke so su ci gaba da yin tahajjudi, saboda matsaya da aka samu doka tana nan, duk wanda zai yi tahajjudi ya yi tare da iyalansa a ina, ya yi tare da iyalansa a gida, Allah madaukin sarki zai karɓa. Larura ce muka samu kanmu a ciki a wannan tahajjudi, mu ta addu'a Allah ya yaye wa al'umma musulmai matsalolin da muke ciki gaba ɗaya. Yanzu ma damar da Allah ya ba mu muna godiya a gare shi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ali, Ali.